Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
MK ne na kowa da baiti na na doso, shirin Muradin Zuciya da antin mu take yi, Zainab Mai Agogo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya. Shirin da tashar White Blood Multimedia ke ɗaukar nauyin kawa. Sunana Zainab Mai Agogo. Har yanzu muna cikin littafin Uwar Mijina, wallafar Jamila Umar Janafti. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce bayan Mo da Mu'azzam sun gama cin abinci, suka koma gefe suna hira. Shi ma Abi bayan gama cin abincin nasa ya zo ya same su, aka fara yin hirar da su. Ita kuwa Lubuna tagumi ta buga, tana jin yadda zuciyarta ke bugawa, musamman idan ta kalli Mu'azzam. Ita kuwa Mom da ke gefe ta ƙura mata ido tana mamakin menene ya samu Lubuna a yau. Ganin bata da wannan amsar ya sa ta ci gaba da cin abincinta kawai. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. To bari mu je Maiduguri mu ga wainar da ake toyawa. Motar su Zahira na tashi, Ummi ta yi wuf ta fito. Tana fitowa babu wanda ya ganta. Waje ta fita ta iske Osha a cikin mota. Ba ta yi wata wata ba ta buɗe baya ta shiga tana faɗin, "Osha, mu koma Fanfamari." Jin maganar ta kawai yayi a sama kamar zai yi magana, sai kuma ya fasa, ya ja motar suka fice daga unguwar. Su amare hon suka zuba a bakin makeken gidan. Da hanzari mai gadi ya buɗe musu gate, motocin suka silala ciki. Ashe ce kan gaba wajen fitowa tana sakin guda. Ita ma Magana ba a barta a baya ba. Tuni suka rikita gidan. Can wata 'yar yayar Bukar ta fito da turaren wuta tana hurawa amarya, wacce Yakura ta fito da ita daga mota. Gaba su Aisha suka yi suna sakin guda da tafi lokacin da suka nufi ƙofar da za ta sada su da babban tangamemen falon. Zahira da ke riƙe da hannun Yakura ji take kamar ana janta. Gudar da su Ashe suke ji take kamar ta mutu take ji. Banda tsiyayar da hawaye babu abin da take yi. Ya Gana da ke cikin bedroom ɗinta tare da ƙawarta Zinatu ta yi ta tashi jin guda ya mamaye gidan. Dafe ƙirji ta yi tana kwalalo ido take faɗin, "Zinatu, ya tabbata ga amarya nan an kawo. Wallahi ji nake kamar na je na burma mata wuƙa a gaban iyayen nata." Tsaki Zinatu ta ja tana faɗin, "Sai ki je ki banka mata. Ana miki faɗan ki kiyaye kiwon awaki, kina zancen kyalla ta haihu. Me na damuwa ke da kika san nan da sati ɗaya za ta koma inda ta fito?" Kallon ta Ya Gana ta yi ta ce, "Allah ƙawata." Wani banzan murmushi Zinatu ta yi sannan ta ce, "In dai da malam da boka sai ta fita ta bar miki gidanki ke da mijinki." Ta faɗa cikin gadara da wani yatsuna. Hannu Ya Gana ta bata suka kashe tana faɗin, "Shagiya ƙawata, ko shaiɗan na tsoron haɗa hanya da ki." Dariya ta yi take faɗin, "Dan uban mutum shi shaiɗan ɗin na haɗa hanya da shi ne? Yau duk karatun ɗaya ne, karatun dare dukkaninmu muka yi, shi yasa har ta faru ta ƙare ban fahimci komai ba." Dariya suka sake sheƙewa da shi suka ƙara tafawa. Daidai lokacin da suka ji shigowar 'yan uwan Alhaji falon, waɗanda suka zo daga Kano suna musu lale marhaban. Cikin mutunci da karramawa 'yan uwan Kabiru suka amshe su, aka sa suka zaunar da Zahira. Wata ɗiyar gwaggon Kabirin wacce ake kira da Uwani ta yi karab ta karɓe Little Ummi da ke hannun Hajiya tana faɗin, "Allahu Akbar, kaga inda ake yi don Allah, irin haihuwa jikar albarka. Allah ya sa wata shekarar ki haifo mana 'yan huɗu ba ma 'yan biyu ba," ta faɗa tana shilla Little Ummi wacce ke ɓangala dariya. Nan wata ma ta karɓi madu suna ta yabawa suna saka albarka. Hajiya ce ta yi gyaran murya tana faɗin, "To masha Allah, yau dai ga amaryar ku mun kawo muku. Mun ji daɗin yadda kuka karɓe mu, ga Zahira nan ta shigo cikinku. Fatan za ku riƙe ta tamkar 'yarku ta cikinku, domin yanzu taku ce. Sai kuma kun yi haƙuri, don tana da ɗanyen jego." Uwani ce ta karɓe da cewa, "Mun karɓa wallahi. Allah ya ba da zaman lafiya mai ɗorewa da haƙuri da juna. Yara kuma muna so inda ƙari ma a kawo mana don kawo bai ƙi ba. Shi da ya kwashe shekara da shekaru kullum ya shigo gida sai haushi, kullum jiya yau babu ci gaba," ta faɗa tana hararar ɗakin Yagana wacce ke ciki suna jin duk maganganun da Uwani ke watsawa. Cikin zafin rai Yagana ta miƙe, Zinatu ta riƙo ta.
Ta kalle ta tana huci ta ce, "Sake ni na fita, na yi maganin waccan ballagazar karuwar ƙauyen." Sakinta Zinatu ta yi tana faɗin, "Easy madam, barta, ke da kike da takamar masu hannu, yau wani barga za a yi miki? Barta ta yi, lokacinta ne, gobe ba za ta yi ba ai," ta faɗa tana kallonta. Ajiyar zuciya Ya Gana ta sauke, sannan ta koma gefe ta zauna tana huci, Zinatu na mata dariyar shaƙiyanci. Ya Kura ce ta katse su da yadda suke zuba wa Zahira kirari da kuma yabo. Gefe ɗaya kuma suna yada wa Ya Gana habaici da faɗin am. Ina sashen uwar gidan mu kaita mu damƙa mata amana bisa al'ada. Uwani ta miƙe tana faɗin, "Ku taso ku biyo ni, kun san matar gidan sai mai gidan," ta faɗa cikin gatse. Taso Zahira suka yi suka bi Uwani inda ta wuce kai tsaye cikin wani bedroom, tana tura ƙofar lokaci ɗaya da sallama. Su Ashe na ganin haka suka haɗa baki suna sakin guda. Masu yawo da ƙamshin turare suna ta fama da shi. Suna shigowa Ya Gana da Zinatu suka kalle su sheƙeƙe. Cike da mamaki har suka zazzauna a kan kafet ɗin da ke tsakar ɗakin. Uwani ta nuna Ya Gana ta ce, "Ga uwar gida ƙarfen gida. Uwar gida, ga amarya hasken gida ta shigo. An kawo miki amanar nan ne ta iyaye da suke badawa tun al'adunmu na da." Da gayya ta faɗi maganar bayan ta wani joya mata ido. Ai wani wulaƙantaccen kallo Ya Gana ke bin Uwani da shi, sannan ta ce, "Yo ai na aza Uwani ‘yar kanzagi, ke za ki karɓi amanar. Dan na ga ƙirs ya rage ki kaso aurenki ki zo ki auri kawun naki mu zaman kishi da ke." Ta faɗa kai tsaye lokaci ɗaya tana galla wasu hajiya da suka yi tsuru-tsuru harara. Baki Uwani ta riƙe sannan ta ce, "Wane ni ƙaddarar dole? Ai idan Uwani ta yi zaman kishi da ke Ya Gana, to watan tonon asirinki ne ya zo. Ai amaryar dai ita ta dace da ke, domin daga kamun ludayin mutum ake gane ɓeran Masar ne." Ta ƙarashe maganar tana wani turo ɗan kwalinta gaba. Zuciya ta ciko Ya Gana. Za ta yi magana Zinatu ta riga ta da cewa, "Kai kai ƙawata, wannan wani turare ake busa mana, kada a ce dai turaren mallaka ne ake turare mu da shi," ta faɗa tana toshe hanci. Ya matsa fuska Ya Gani ta yi tana faɗin, "Waye sani tunda dangin asiri ne. In a tsaye suke to ni Ya Gana a tafa na kwana. Zancen amana, don Allah ku tashi ku bar min ɗaki. Amana ban karɓa ba, ba kuma zan karɓa ba. Kabiru ne dai gashi nan, ta zo ta ji abin da nake ji, amma ta sani Kabiru mallakin Ya Gana ce ita kaɗai." Cikin mamaki suke binta da kallo, barin ma Hajiya wacce ke bin Ya Gana da kallon mamaki. Ita ko Zahira tana cikin mayafi tana kuka. Bata san lokacin da ta ji kukan ya tsagaita ba. Ta ɗago kanta daga cikin mayafin tana ƙarewa Ya Gana kallo, wacce ke jifansu da mugun kallo. Ashe ce ta miƙe take faɗin, "Ikon Allah, haba baiwar Allah, amma ko don ganin idonmu ai kya rage wani abun ko? Mu ma saboda al'ada ne kada mu ki kawo ta ki ce ba a daraja ki ba, amma kam amanar ta ai mijinta ne kaɗai za mu damƙawa. Ke da ita kuwa kowa ya iya allonsa ya wanke. Yadda za a kira shi mijinki haka za a kira shi mijinta. Kin ga duk abin ɗaya ne," ta faɗa tana ƙalla mata harara. Sannan ta ce, "Ku tashi mu sada ta da ɗakinta, dare na yi, kar mu shiga lokacin ango." Dariya suka sheƙe da shi a tare, sannan Zinatu ta miƙe tana faɗin, "Ke kuma asuwa gayyar arna a idi. Jebi bakin ki dan Allah," ta faɗa tana nuna ta. Sannan suka ƙara tuntsirewa da dariya. Ashe kuwa ta waigo ta ce, "Ni a ubanki da uwarki, tambaɗaɗɗiya mara kamun kai, yo gwanda kowa da kowar wake. Ko banza ita ƙawar taki Allah ya rufa mata asiri ta yi aure, ke kuma fa banda yawon ta zubar babu abin da kike yi. Kasuwa duka ta ƙulle, an rasa inda za a je sai yawon bin gidajen ƙawaye ana neman kashe musu aure. Ki bari ki yi aure sai ki samu bakin magana." Ganin haka ya sa Yakura miƙewa da Zahira wacce abin da ke faruwa ya daskarar da ita. Yakura ta ce wa Hajiya, "Hajiya, ku tashi mu tafi, ke kuma Allah ya baki haƙuri, mun fita haƙƙinki." Ta faɗa tana rungume da Zahira a jikinta. Kama hanyar fita suka yi, Zinatu ta miƙe don maganar da Ashe ta faɗa mata ta ɓata mata rai. Ta yi tsalle ta sha gabanta tana faɗin, "Ke ku cakar cikin gida, kalle ni nan, na fi ƙarfinki da duk danginki. Ko da bariki ta fito, a haka ta ganni da bariki na wallahi. Na fi ki tashanci, har ni za ki nuna wa rashin mutunci, haihuwar Legas girman Kaduna, babu kalar iskancin da ban sani ba. Yo Allah na tuba, wani dare ne jemage bai gani ba. Yarinya ce dai wacce kuka kawo ta, haka za ku ɗauke ta. Domin ƙawata ce kaɗai take da alhakin mallakar Alhaji, ita kaɗai, bayan ita babu wacce ta isa, kowace ce ita kuwa.
Ko da akan buzun malam take kwana, ta faɗa tana tunkuɗe Ashe. Ita kuwa Aishe tsayawa ta yi tana kallonta. Ganin haka ya sa Magana ta ja Aishe ɗin tana faɗin, "A'i, rabu da su don Allah, zo ki wuce mu tafi." Amma ina, sai da Aishe ta ce, "A hayye nanaye, ke barikin waje ce, ni ko kilakin cikin gida ce. Na san duk wani nau'i na iskanci da tambaɗewa na rayuwar yau da kullum. Domin ni ce dukkan abin da na yi a cikin gida, lada za a bani. Wata fa sai ta fita waje ta nema, idan aka yi rashin sa'a a zuba mata na jaki. Kin ga ko ta nan na miki zarra. Yau da kike faɗin Alhaji, ai maganar banza kike, Alhaji ya gaji da zama da juya, shi ma yana buƙatar ganin wahalarsa a duniya, ya auro jinin haihuwa. Kuma insha Allah shekara mai zuwa sai mun zo sunan 'yan huɗu ba ma 'yan biyu ba, sai dai baƙin ciki ya kashe mutum. Kuma da izinin Allah sharri sai ya koma wa mai shi." Ta faɗa tana hararsu tare da buga musu tsaki, duk da Magana na ta janta. Su Hajiya kam tuni suka yi waje don wannan kalaman na Aishe ya girmi kunnensu. Uwani ta yi ƙasa ta saki guda tana faɗin, "Babu shakka mai laya ya kiyaye mai zamani." Ta faɗa tana musu dariya sannan suka fice. Cike da baƙin ciki Zinatu ta ce, "Wannan ɗin wace ‘'yar kaza-kazan ce kuma, kina jin maganar da take yi?" Cikin zafi ya gana ta ce, "Na je ta, ƙyale ta ƙawata, duk za su gane ba su da wayo daga su har amaryar da kuma alhajin. Ni ce fa, billahi lazi wannan karan sai na yi abin da ban taɓa yi ba." Ta faɗa tana wani girgiza ƙafa. Komawa Zinatu ta yi ta zauna tana faɗin, "Sai mun tashi tsaye, don na ga su ma da shirinsu suka zo." Har bedroom ɗin Zahira suka shiga suka ajiye ta akan gadonta na alfarma. Nan da nan Yakura ta fara yi mata nasiha tare da nuna mata sai ta yi haƙuri, tunda ta ji kuma ta gani da idonta. Hajiya ma ta ƙara da nata. Ashe ko karkacewa ta yi ta ce, "Ke ‘yan nan, ɗago kanki ki kalle ni. Babu wata kalmar haƙuri. Ban amince ki zauna dosara ta taka ki ba. Gidan mijinta ne, ke ma gidan mijinki ne. Idan ta ce miki zo mu zauna, to ki bi ta ku zauna. Idan ta ce miki ubanki, to ke ma ki ce mata sai dai ubanta. Dan uba ai bai fi uba ba. Ke wallahi in dai kika zauna wannan matar ta shiga haƙƙinki, ni ba ƙanwar ubanki ba ce. Ki bari na ji labarin kina mata kukan nan naki, ki ga yadda zan yi da ke. Idan za ki miƙe ga kanki, ki miƙe, ki watsar da wannan sanyin naki." Kowa kallon Ashe yake yana dariya, ita ko ta sha mur tana wani hura hanci. Ita ko Zahira banda kuka babu abin da take yi. To yau kuma inda Allah ya jefo ta kenan, an gama da uwar miji yanzu kuma an koma fargabar kishiya. Sun yi mata nasiha sosai sannan suka yi mata sallama suka wuce. Zahira ta riƙe Yakura tana kuka, ita kanta Yakura tausayin Zahira ya kama ta. Da ƙyar ta lallashe ta suka fita suka bar ta tana kuka. Sallama suka yi da ‘yan uwan alhajin wanda su Little Ummi ke hannunsu suna ta ɗauka cike da sha'awa, har bakin mota suka raka su suna musu godiya. Kifewa kawai ta yi a kan gado tana kuka tana faɗin, "Ya Mu'azzam, ka yafe min dan Allah." Haka take ta faɗi tana kuka kamar wata zarariya. Sai da ta yi mai isarta sannan ta yi shiru. Tana zaune tana raba ido, Uwani ta yi sallama ita da wata suna ɗauke da yaran. Uwani ta ce, "To amaryanmu mai kuka, ga yara sun tashi suna buƙatar mama." Ta faɗa tana miƙa mata Little Ummi. Ɗan murmushi ta yi da kumburarren idanunta sannan ta sa hannu ta karɓe su ta ɗora su a kan gado tana faɗin, "Na gode fa." Dariya Uwani ta yi tana faɗin, "A'a, yi ma kai ne ai amaryarmu." Sannan suka yi mata sai da safe suka fice daga ɗakin. Sai da suka fita ta miƙe ta warware lafayar da ke jikinta, ta koma ta zauna ta ba su nono ɗaya bayan ɗaya. Bayan ta kammala ne ta miƙe ta isa ga wardrobe ɗin da ke ɗakin, ta buɗe nan ta ga kayanta jere har da na yaran. Wasu kayan sanyi ta ɗauko musu overall saboda ta ji garin da ɗan sanyi-sanyi, ta canja musu kaya. Ta kammala kenan ta ji ana mata knocking, lokaci ɗaya ana shigowa da sallama. Ruɗewa ta yi, ta yi wani baya kamar za ta faɗi saboda tsoro. Sannan ta faɗa bakin gado tana janyo lafayarta ta saka. Jikinta na rawa, shi ko yana tsaye yana kallonta, ita da yaran da ke kwance a gefenta. Suna faman cilla ƙafafu, bakinsa ya ƙi rufuwa saboda murna. Dogon mutum ne wankan tarwaɗa, bai da wata ƙiba. A shekaru ba zai wuce 50 da wani abu ba. Fuskarsa babu muni ko kaɗan. Yana da cikar zati da ke amsa sunansa na namiji. Duk a cikin mayafinta ta ƙare masa kallo. Nan ta tuna tabbas Ta taɓa ganinsa sau ɗaya a gidansu, ya zo wajen bana ɗinta. Cikin farin ciki ya taka ya isa kusa da ita bayan ya ajiye ledar da ke hannunsa a bisa side drawer. Ya zauna a gefen inda yaran suke yana kallon su kuma yana kallon Zahira, wacce ta kudindine kanta a cikin mayafi, jikinta na rawa. Cikin muryarsa ta daddako ya ce, "Alhamdulillah, masha Allah." Haka yake ta faɗa, sannan ya saka hannu ya ɗauki madu yana faɗin, "Na gode wa Allah bisa ni'imar da ya yi min na samun zuƙeƙiyar mata ga 'ya'ya har guda biyu a lokaci ɗaya," ya faɗa yana kallon Zahira. Sannan ya ɗora da faɗin, "Ko ba haka ba ne amarsu ta ango?" Ta cikin mayafin Zahira ta ɓalla mai harara, ko magana ba ta yi masa ba. Bai damu ba illa ya ci gaba da wasa da silitil, ya ɗau wannan ya ajiye ya koma wa wancan, duk tana kallonsa. Ta ƙagara ya fice ya bata waje, a takure take. Tana wannan maganar suka ji Yagana da ƙarfi tana ƙwala masa kira. Sai ga ta kuma ta faɗo cikin ɗakin kai tsaye. Tsayawa ta yi musu a kai, shi ko jikinsa na rawa ya miƙe yana faɗin, "Dama yanzu zan fito." Harara ta ɓalla mai sannan ta ce, "Yanzu za ka fito ɗin kenan? Daga baka minti 10 shine za ka zo ka rashe ko? To maza ka wuce mu je tun kafin na saɓa maka." Ta faɗa tana nuna masa hanyar fita. Jikinsa na rawa ya wuce yana waigen Zahira da ta yi kasake tana ganin abin mamaki. Bata ma san lokacin da ta leƙo da kanta ta cikin mayafin tana kallon su ba. Ganin yadda jikin Alhajin ke rawa, kai ka ce uwarsa ce ke masa tsawa. Zai fita ya ce, "Ga saƙo nan a leda, ki duba kin ji? Ki kulle ƙofa sai da safe." Ya faɗa yana ficewa. Da harara ya ga ta bi shi, sannan ta waigo tana kallon Zahira ta ce, "Wannan shine sakamakon mai auren mijin Yagana. Wannan ma sharar fage ne yarinya, mu je zuwa." Tana faɗar haka ta daka mata tsaki ta fice tare da banko mata ƙofa. Kama baki Zahira ta yi cike da mamaki da al'ajabi. Sannan ta miƙe ta je ta kulle ƙofar tana faɗin, "Allah ya raka taki gona." Ta faɗa tana riƙe baki kan ta ƙara da cewa, "Yo Allah na tuba banda ƙaddara, ai ni ban yi kama da kalar wacce za ta auri mijinki ba. Inda kin ga mijina wallahi sai kin raina kanki." Dan ita abin da ta gani tsakanin Alhaji da Yaganan ma wallahi dariya ya bata. Su ko Hajiya suna komawa suka ga babu Ummi babu Osha. Basu wani tsaya tambayar ba asi ba, suka samu abin hawa suka yi sallama da su Magana da su Ashe suka wuce ana jajanta wa Zahira. Ganin yadda duka auren nata biyu ba ta yi sa'a ba. Ko da suka koma gida kowa ya kwanta. Osha tuni ya yi barci. Shirem kuwa ya shiga da Baffa cikin ɗaki, suna ciki suna hirar duniya. Haka suka shiga suna musu sannu da gida. Suna shaida musu sun dawo. Yakura ta koma ta rufe gida ta sanya sakata, sannan ta koma ita da Hajiya suka ɗauro alwala suka shiga ɗaki. Nan suka ga Ummi kwance a kan gadon Yakura ta yi ɗib, alamun tana barci. Hajiya ce ta ce, "Oh Suhaima, har ta yi bacci ma." Yakura ta ce, "Dole, mun fa daɗe a gidan nan Hajiya. Jarabar matan nan ya ɗau lokaci." Hajiya ta karɓa da cewa, "Ke dai bari, babu wacce nake tausayawa irin Zahira da 'yan yaranta, don kin ga ita ba mai hayaniya ba ce." Haka suka yi ta jajanta wa Zahira. Ko da suka idar da sallar su, Yakura ta shimfiɗa musu katifa a ƙasa. Haka suka ci gaba da maganar tasu suna mamakin jaraba irin ta Yagana. Ummi na jin su ta yi kamar tana bacci, amma idanunta biyu tuni hawaye suka gama wanke mata fuska. Kuka na neman ƙwace mata, ta yi saurin damƙe bakinta kada su Hajiya su jiyo ta. Bakin cikinta ɗaya yadda jikokinta za su rayu a wannan gidan. Ga yadda su Hajiya ke zancen uwar gidan na Zahira ba ta da mutunci ko kaɗan. Takaicinta ɗaya, komai ya faru da su ita ce sila. Da ba ta raba uwarsu da ubansu ba.